Domin ganin ƙayatattun shirye-shiryen fina-finan Hausa tare da series ingantattu, ka yi subscribing a YouTube tare da Bifa Studios.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
Ina rarrashi da kyautatawa da kulawa da soyayya su za su sa in ma na ji wata ta burge ni a waje zaki dawo da hankali na gida. Amma shin kina ganin haka da kika yi ƙwace mukullin mota ta koko ki zo kina ɓaɓɓata rai ke baki dafa abinci ba, wannan abin shine kaɗai zai magance miki in ma ina kula wata a waje? To you are just wasting your time. Saratu, yi idan zan yi aure ko zan kula wata a waje, ai ke baki isa ki hana ni ba, kuma shari'a ai bai hana ni na ƙara aure ba, tunda ba iskanci kika ce ina ke a waje ba. Saboda haka ina mai ja miki kunni, wallahi idan kika ci gaba da yin wannan abin, to abin da ba kya so shine zai faru.
Gaskiya kam, amma ta yi dacen miji kamar ka take da matsaloli?
Matsala? Ita ce miki tana shiga matsala?
Eh mana.
Kin san kowa da irin tashi matsalar da yake shiga a rayuwa.
Gaskiya dai Saratu ta yi dace.
Gudun ka ai laifi. Idan na tara ƙofar nan na tsara gida na ce ba za a shiga ba, sai a samu akasi ta jikinka ce. An yi abin nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Daga nan kuma sai a ɗau karan tsana a jefa mun. A ce na zo daga ƙauye ina hana mutanen birni shiga. Wannan yasa nake ɗan kau da kai in na ga mai ɗan kumari kumari alamar dangin ku sai in batta. Ai abin da yake faruwa kenan.
To ni yanzu abin da nake so da kai, dama ba cewa ne ka samu Saratu ai ka ce mata lalle in ƙawarta ta zo sai ta fita ba. Tun daga gate idan ƙawar ta zo za ka kira ni a waya ka sanar da ni. Idan na san tambarta ta shigo gidana, idan ban san ta ba in ce maka to ban san ta ba, kawai ka ce mata Saratu ba ta nan. Wannan haka muka yi alƙawari da kai.
To bari ka jin gaya maka duk abin da kake, duk wani munafurcin da kake da wani kumbiya kumbiya da nuku-nuku da kake, duk a nan ɗina kake. Yarinyar da kake neman aurenta ma na sani, duk an ban labari a kanta. Duk wani motsinka da kake duk an sanar da ni, da unguwar da take da sunanta, sunanta Nafisa, unguwar da take Nasarawa GRA.
To.
To duk abin da kika faɗa gaskiya ne. Sunanta Nafisa, a Nasarawa take. Budurwata ce, duk gaskiya kika faɗi. Eh, yanzu ni abin da nake so in sani, me zaki, me kuma zaki iya?
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Yes, come in.
Salamu alaikum. Ranka ya daɗe.
Ah, Safara'u manya.
Na'am.
Ah, to daga ina kike haka kin kinkimo abinci, da fatan dai kowa lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau, amma me yasa ka tambayi lafiya?
A'a to in kaga mutum da abinci ya riƙe a basket haka, ai wataƙila asibiti ya dosa ko? Yana da mara lafiya.
Eh mana, asibiti zan je. Kuma gashi ma na zo.
A'a to na fahimci ba a yake son kiwo. Ya kike a gida?
Lafiya ƙalau, ina wuni?
Ya kwana biyu, lafiya ƙalau?
Wallahi lafiya ƙalau, ya aiki kuma?
Alhamdulillah wallahi.
Ya komai?
Alhamdulillah wallahi.
To haka ake so.
Masha Allah, masha Allah.
Daman abinci ne na kawo maka, saboda na ga Saratu ba ta nan, dan ɗauke maka ɗan nauyin zuwa cin abinci restaurant. Shi ne nace bari in kawo ma abinci.
Me yasa kika sa kanki wahala haka? Banda abinki Safara'u, ko da bata nan da safe nakan tashi na fere chips ɗina na soya na ci. Idan na fito ofis baya wuce 'yar snacks da ɗan wasu abubuwa. Haka zalika idan na koma gida da daddare zan dafa abinci. Bata faɗa miki nake dafa na koya mata abinci da yawa ba ma?
Ni bata gaya min ba. Abincin na ne dai kake nufin ba za ka ci ba dai.
A'a, ni na isa.
To shi ne ai.
Wa taɓa mai da hannun kyauta baya? Kawai dai ban so ki wahala kanki ki shiga kicin ki dafa abinci ki yi wa a kaina ba tun da.
A'a to shi ne. To ai kai ne ba wani ba, ai ba matsala.
To shikenan, na gode sosai.
To duk ma ba wannan ba. Daman a gida ne babanmu ya ce in fito da miji. To shi ne na ga kamalanka ta yi min.
To a Safara'u na gode sosai. Duk mutumin da ya zo ya ce ka cancanci da ya rayu da kai rayuwar aure, ya ga kamalarka da cancanta, wannan abu ne mai kyau. Wannan ya nuna mutumin ne yana kallon ka da nagarta. Sabida haka na ji daɗi, na gode. Wannan abu ne mai girma a idona. Abin da nake son faɗa miki ma, a shekara 10 ina jin ba a faɗa min kalma da yi min daɗin wannan ba gaskiya. A kalle ni a ce na ma cancanci, abu ne mai girma. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. To ba kar ki ji kamar sace miki gwiwa zan yi. A Safara'u, ke mace ce kyakkyawa da duk namiji in ya gani zai je yana son ki. Babu wadda za ki zo da wannan buƙatar in dai namiji ne ya kalle ki ce a'a kin yi muni ko kin yi waye kaza. To amma abu da yake faruwa shine kin ga shi magana aure magana ce ta fi sabilillahi, ba magana ce ta wasa ba. Kada na zo na amsa miki bayan ba gaskiya ba ne a cikin zuciyana ban tashi aure ba. Na kuma zo na hana manema su zo gurinki, kin ga ban miki adalci ba. Ni yanzu ban tashi ƙara aure ba. Allah ya sani. Ya ma na ƙare da ƙawarki Saratu. Kullum daga wancan ciwon kan zuwa wancan ciwon kan. To ba kuma ce ba wai baki cancanci kika zama matata ba ne. Kin cika duk wani qualities da ya kamata a ce kin zama matata. Kuma ina farin ciki da Allah ma isa har na kai ga wannan lokaci aka zo aka samu aka faɗan yau gashi an samu ce ta nuna tana ƙaunata. Wannan abu ne mai daraja kuma mai abu da zan jima ina riƙe shi a zuciyana. To amma Safara'u ina son ki haƙuri. Idan ƙaddara ya ce ke matata ce, to ban isa in kaucewa ƙaddara ba. Haka zalika idan Ubangiji ya yi kina cikin matan da zan aura, duk inda na kai ga kauce-kauce ba zan kauce wai ƙaddarar Ubangiji ba. To amma tunda yanzu ba ni da niyya, ba daidai ba ne na ɗaukan miki alƙawarin abin da ba zan cika ba. Kin san shi alƙawari idan ka ɗauka to sai ka ajiye shi. To ba na son ya kai mu ga haka. To amma hakan ba zai taɓa zumuncin mu ba. Insha Allahu yadda kike da girma a idona haka zan ci gaba da ganin girmanki. A tambayar da nake son ma miki na biyu shine kin gama makaranta?
Eh, na gama makaranta.
Ina nufin university ko diploma kika yi? Diploma ko?
Eh.
To abin da za a yi ai ya kamata tun da yanzu in mijin bai fito ba, me zai hana a ki nemi admission da zaman haka?
Idan kika fara rolling degree program, kin ga in Allah ya fito da miji shikenan, fa lillahi alhamdu. In kuma sai da kika gama ma ya fito, duk ɗaya. Abin da za a yi, zan nema miki admission. Ina da wani abokina a nan BUK, zan masa magana in ce ina da student guda ɗaya. Hakan ya yi aiko?
Ba damuwa, na gode sosai.
Yawwa, to yanzu kwano dai zan kai har gida.
Allah ya bar zumunci.
Wannan dole ne. Yanzu bari in baki kuɗin mota.
To, na gode sosai. Ah, haba dai.
A ƙwarai da gaske. A kai ki haka.
Wallahi ka bar shi.
A'a.
Bari in je, ina da kuɗin mota wallahi.
Haka za mu yi da ke?
To, bari in je.
Ba za ki karɓa ba yanzu?
A wallahi na gode, ka bar shi. Na gode sosai, sai an jima.
To shikenan.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure.
Ina dama dalili da yasa na zo, na san na ga kin yi fushi sosai, kuma wallahi ina na yi nadaman kuskuren da na aikata. Da na san zuwa ɗauko gwaggo zai jawo ki fushi haka, to da zan haƙura da duk hukunci da kika sani in yi, zan yi shi. Saboda tun ranar da inna kika bar gidana, Allah ya sani ban ƙara samun bacci mai daɗi ba, saboda na san kina nan kina cikin fushi akan kuskure da na aikata miki. Shine na ce to bari in yi tattaki na bari dama idan aka yi kwana biyu na san kin ɗan sauka, sai in zo in baki haƙuri. Na dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, na yi kuskure ne na daman abin da na yi, kuma ina son ki yafe mu.
Ka gama? Kana jina da kyau, Sule? Watan Sule, ba ma ba abin da ya bani takaici irin yadda ka sa mahaifiyata ta zo a gaban matarka, mara kunyan wannan yarinyar, mara kunyan matar nan taka, wai a gaban ta ina ta ci mun mutunci a gaban matarka. Dama daga ni sai ita ne, ko duka na ta, ai uwata ce, amma a gaban matarka dama ba ta da kunya, ta rena ni. Eh, har wani harare harare take, tana wani jin daɗi, tana dariya na munafunci. To amma ba komai. Ai ba inda hannunka zai riɓe ka yanke kayar. Ba yadda zan yi da kai, Sule. Duk uwa da ka sani ba yadda za a ce uwa ta ɗanta ba ta san shi, sai dai halayyar sai sa ta juya mishi baya. Ban ji daɗi ba saboda ni ina so in rabu da mahaifiyata lafiya lau. Kai ko baka fatan ka rabu da mahaifiyarka lafiya. Shi yasa kai haka, haka ne mana. Tun da ka auri fegigiyar matan nan taka mai kama da tattabara, shikenan Sule biyayya ya ja baya daga garin ka, abin da kake yi duk kana nema ka ɓata kanka, ka ɓata wayanka saboda ita, ba ka so a taɓa. Ni ko ba za ta taɓa farin jini a gurina ba, don ba zan taɓa ƙaunarta ba. Amma tun da ka ce haka, ni na yafe maka. Kana ji ko? Ba ruwana da harkar matarka. Ba zan taɓa son ka ta ba. Allah ya yafe maka. Na yafe, Sule. Amma abu ɗaya nake so zan maka. Zan gindaya maka sai kai aure. Ƙwarai kuwa. Auren nan da nake so nake gaya maka sai kayi, sai kayi. Don wannan matar taka ba zan taɓa yadda ka zauna sai ita ba. Saboda ba ta yi mutunci ba, ba ta kyautata min ba, ta yi min rashin kirki, ta yi min rashin mutunci. Idan na gaya maka abin da ta yi min, wallahi za ka sha mamaki da ban taɓa gaya maka ba.
Gaskiya ƙawata baki da dama. Kin san har muka je asibitin nan jikina ɗarɗar yake, nake ganin kamar asiri na tonuwa zai yi.
Haba, tuni na gama da shi. Ai kamar yadda na faɗa miki, da zaran kun shiga mota ki min text, ai fa ina ganin text ɗinki sai na maza na shige asibiti. Na je na ga likitan, na gaggaya mishi duk abin da nake so. Ya ce min ya amince. Lokacin da kuka shigo asibitin ina gefe ina kallo kuka yi fakin.
Allah. Gaskiya na gode wa Allah da ya ban ƙawa irin ki. Inda ba ki ai ban san yadda zan yi ba, asiri na tonuwa zai yi.
To. Azzalumai, munafukai, Allah ya tona muku asiri. Duk wani shirin a nan ɗina yake. Ba abin da ban sani ba, ba abin da ban ci ba.
Wannan kuma wata tsohuwa ce mai laɓe, ki ce ke da mijinki ma cikin daren laɓe ake yi.
Na ce miki kakan laɓe ake yi mara tarbiyya, wacce bata gaji tarbiyya ba, iyayenta ba su koya mata tarbiyya ba, sai gantalin banza da yawo gida-gida da kilbibi abin da kika ke da Allah gafara ta.
Surukarki zaki nuna.
Dan ita kike da sauran kima a idonta saboda tana auren ɗanki. Ni wallahi ko a tasha na ga tsohuwa mai laɓe a gidan ɗanta ba na saurara mata.
Ƙawata, don Allah ki haƙuri. Kin dai zo kin gani, haka nake ta fama.
Tasha. Dama ke kama kika da 'yan tasha. Ke biki ganki ba, kamar ɗaya da 'yan tasha. 'Yan tasha mutunci ne da su? Duk wanda aka ce wannan kamar ɗan tasha ai ba shi da mutunci, mutumin banza ne. Ke mutumiyar banza ce, ba ki da kirki, ba tarbiyya, ba hankali, sai gulma ya ki samu miji. Wani namijin arziki ne zai fito ya aure ki? Ai sai mara hankali irin ki, mara kirki, mara mutunci irin ki zai aure ki. Mara mutuncin ma da ya san mutuncin ka ba zai aure ki ba, saboda kina yin gulma.
Kin ga ƙawata, don Allah ki haƙuri, kin dai zo kin gani, kin ji kuma da kunnen ki, haka nake ta fama ni ma.
Ƙawata, kar ki damu, ke zan ba haƙuri, kin san dama an ce yanayin tsufa yanayin ƙuruciya.
Wallahi haka nake ta fama, ki yi haƙuri, ma yi waya kawai.
Haka dai mara tarbiyya. Na buge ni zaki wallahi da kin taba ni na rintsi da na kin ga da kin sha mamaki.
Ni ma haka nake ta
Waye zai kwa? Kana da mana shiru sakariya kawai wawuya wacce bata san ciwon kanta ba. Wa zai auri wannan? Dube ta, wa zai aure ta? Ke kuma sha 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 mara hankali. Wawuya kawai da bata san abin da take ba. Sakariya. Allah Allah wadaran naka ya lalace wajen jakin dawa ya gani gida.
Wannan kuma wata tsohuwa ce mai laɓe, ki ce ke da mijinki ma cikin daren laɓe ake yi, surukarki za ki nuna. Dan ita kike da sauran kima a idonta saboda tana auren ɗanki. Ni wallahi ko a tasha na ga tsohuwa mai laɓe a gidan ɗanta ba na saurara mata. Surukarki za ki nuna. Dan ita kike da sauran kima a idonta saboda tana auren ɗanki. Ni wallahi ko a tasha na ga tsohuwa mai laɓe a gidan ɗanta ba na saurara mata.
To ka ji abin da ta taɓa min, kai da ka san wannan a lokacin kai zaka ji daɗi?
Wallahi inna ban taɓa sanin ta yi miki rashin kunya haka ba. Kuma iyakan abin da ya faru tsakanina da ita da na san hakan ta yi miki. Wallahi inna da ko kula yarinyar nan ba zan je in yi balle ma na aure ta na kawo ta cikin gida.
Da ita da Lela suka haɗu har ta zaƙe ta fi Lela rashin yi min arziki, ta ya zan ga farinta? Ai har abada ba zan taɓa ganin farinta ba. Abin da za ta yi min a rayuwata ta wanke kanta.
Ki haƙuri inna, na yi kuskure kuma na yi nadaman yin haka ba kuma haka ba zai ƙara faruwa ba insha Allah.
Ba abin da za ta yi min in so ta. Sai dai kawai in zauna ba yadda zan yi tun da zaman aure ya riga ya ɗauko. Ba yadda zan yi na haƙura na batta amma kai aure.
To inna duk abin da kika ce haka za a yi. Kuma inna ni dama abin da nake son faɗa miki shine ni dai a halin yanzu ban da wata wacce nake so ko wacce nake kulawa. Sabida haka na baki zaɓin dai yanzu ma. Ki samo min duk wacce kike ganin tana da tarbiyya daga gidan mutunci ta fito ni zan aure ta ko wace ce in dai hakan zai sa in faranta miki.
Sule kenan. In sake zaɓo maka matar ka je ka ɗauko min ɗan uwana ko ka sake kawo min mahaifiyata ta zo ka sake haɗa ni da ita da ni ba ana san abin da zai haɗa ni da uwata.
Da ai inna ko a wancan lokacin idan kika lura sabida Sadiya kika auro mu. Kin san inna wallahi Sadiyan nan akwai lokacin ta riga sani ina manta hula a ofis ina tahowa gida.
To a yanzu ya wuce. Allah ya mana, Allah ya taya mu zaɓi. Allah ya mana zaɓi. Allah kare mu da zaɓi. Allah ya sa mu faɗa kan hannu na gari. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ni bari zan tafi.
To shikenan nagode Sule.
Eh, Zariya da nisa.
To shikenan nagode sai na bullo.
Hanyoyin naku ma gashi duk ba kyau inna. Haka kuke kike ta fama da hanyar nan.
Na? To ya zan yi?
Kai, ni abin da yake ban mamaki wai wannan gwamnatin saboda Allah.
Ya zan yi?
Ai ta alkawari gyaran titi ya kai shekara kusan 6 ba a gama ba.
To sai cin rayukan jama'a yake yi.
Gashi ko yanzu da na taho sai da na tarar da mutum 3 zuwa 4 sun faɗi sun mutu. Ni na rasa gane wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi wannan gwamnatin ni ban san me yake damunta ba.
To Allah ya bata iko ta gyara.
To amma a na ga suna ɗan yin titin amma sai a ɗan yi ɗan ɗaya ɓari in aka ɗan samu kilomita 2 sai kuma ka sauka ka ci gaba da hawa mara kyau.
Addu'a muke ta yi Allah ya. To baka san wani abu Sule, wani lokaci idan an bugi jaki a da a bugi teki.
Eh.
Wani lokaci kaga shugabannin nan suna ofishinsu ba biyowa suke hanyar koyaushe ba. Wa'anda ake ɗora a alhakin su su ne macuta ba sa mai da kai su yi. Kuma ba a zuwa a gaya shugabannin nan hanyar nan gashi ba a yi ba. Da ana gaya musu ko kuma su suna hawa hanyar tana gwararraba su yadda take gwararraba mu tana haɗa kanmu. Billahi lazi sai sun gyara.
Daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure.
Ina?
Ka dawo?
Na dawo. Na yi.
Lafiya lau.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah, aka bar mutane.
Lafiya lau.
Masha Allah, ai yanzu na shigo baran bala yake ce min ko kin da kin zo.
Eh wallahi, mu ma ba mu daɗe da shigowa ba sosai.
Allah sarki.
Ba mu daɗe da shigowa ba. Lafiya.
A masha Allah, ni ma akwai bikin wani makocina ne nan yake aurar da yarsa. Shine muka je bikin muka dawo yanzu.
Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya bada zuri'a ta gari.
Ya su goggo kuwa?
Lafiya ƙalau, kowa duk kowa lafiya lau.
Masha Allah.
Kwana biyu.
Wallahi kwana biyu. Ina me kawo wannan yarinyar gidan nan kuma?
Tana gaishe ka, ka ansa tukuna. Ka ansa gaisuwarta.
Lafiya.
Sule ya haƙuri ka mai da wuƙar, mai da wuƙar ka numfasa. Ka san da yarinya na babu yadda za a yi ta taso ta iso gidan nan, ta shigo gidan nan kai tsaye akan abin da ya faru ba tare ba tsoro ba komai. Ka san tun da ka ganta tare miki. Ni na ɗauko ta, ni na ce ta rako ni. Saboda ba na son tafiya ni kaɗai, ba na jin daɗinsa. Shi yasa ni ce ta zo ta rako ni.
Wallahi da duk lokacin da zan ga wannan yarinya a gidan nan, nakan ji wani abu ya tsaya min a nan sabida abin da suka yi min da ita da Suwaiba, har yanzu zuciya na ƙi manta abin da yaran.
To ka yi haƙuri, zan maka bayani, zan maka kyakkyawan bayani sai mun huta. Laifinta da kake gani ka cire shi, ka yi jifa da shi, har da yadda ka yafe wa Suwaiba, ita ma na ka yafe mata.
A ina? Na ce kun yi waya da Suwaiba kuwa?
Wani abu ne ya faru?
Bata kira ki ba?
Dai ka sai ka ga me ya faru?
Allah shirya yarinyar nan. Wato da dai korafi ne da yanzu tuni Suwaiba ka ji ta a Zariya ta je ta kai wa inna korafi.
Wani abu aka yi?
Kujerunta na sa aka tura mata.
Allah Sule.
Amma aikin ji shiru ba tun da na ji baki ce komai ba, na san bata faɗa ni.
Ka amma Suwaiba bata kyauta min ba ko ai kamata yi a ce tun kana gurin kamata yi a ce ta gaya mu.
A'a, inda korafi ne ko gulma ai kai ita ce na farko da za ta kira ki ta sanar da ki. Kin san ina hadda wannan abin na safa aka yi mata na falo.
Wannan din?
Kwarai da gaske.
Har irin wannan?
Wallahi.
Har irin wannan? A'a, ka kyauta wallahi. Sule Allah ya ƙara buɗi da arziki. Allah ya shi maka albarka. Allah ya sa a gama lafiya.
To yanzu dai ai gashi na kai mata sabbin kujera, Allah ya sa mijinta ma ya ƙara mata kishiya.
To in yayi ma me ni ma ai so nake a ƙara a nan gidan. Saboda haka in ta yi kuma kasan so ba yarinya ce mai haƙuri.
Au, yanzu ba tana da haƙuri?
A'a, Suwaiba ta haƙuri, Suwaiba tana da haƙuri. In ba da mama ta ka wani mai ce koko da ta koya mata magana ban ta zo nan gidan da sai ta tsokane da fada da shayar da komai. Yaushe Suwaiba ta iya faɗa? Amma ba zama da maɗaukin kanwa an ce shi ke kawo farin kai. To saboda haka mataka ta koya su.
Suwaiban inna.
Ba da haka ba Suwaiba shi ta iya magana. Annan matar ta ka fitananniya dai da kake tare da ita. Kai. Maka magana.
Inna ni zan Inna ni zan shiga ciki.
ta faɗa. Eh ba ka ji an taɓo ta ba? Ai dole tunda ka ji an taɓo kwai kar ta fashe. Yawwa.
Aha.
Kin ji ko? Sakin jikinki zaki sosai in ga miki ki walwala. In ga miki kin ji ko? Yanzu ki je ki dan huta, ke zaki mana girkin yamma, kin ji ko? Ki zakalkale ki mana girki mai kyau. Yawwa.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Sule kenan. To kaga shi kaga hannunta ya faɗa wannan yarinya, kuma in Allah da sai ta zame maka alkhairi. Dan zaka ga wani abun kana son shi amma ba shine alkhairi ba. Wani abun kuma baka son shi kana kinsa kuma shine alkhairi. To shi yasa muka bar wa Allah zaɓi, kuma Allah ya sa Allah ya mana zaɓi kyakkyawa.
Daɗi.
To ba ni nayi ba. Shamsiya ce ta yi.
A'a ba inna. Shamsiya wane Shamsiya da irin wannan girkin?
Allah ita ta yi. Zan rantse maka kuma maka ƙarya ne?
Ba ƙarya nake nufi ba, wataƙila kina tsaye a kanta.
Wannan yarinya ita ta yi, kaga in banda tashi da na shiga na je na yi salloli na.
Eh.
Sallah na dawo na zo na zauna ni ma na kwashi gara na kwashi girki mai daɗi. Na ce wannan to hannunta ya faɗa, wannan yarinya ta yi ƙoƙari.
To a yarinya da girki take.
A ta iya girki.
Wai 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 ai ni in na raban da in ci abinci mai daɗin wannan na faɗa miki sai dai in
Ta ce ma me za a yi me za a yi, na ce na baki duk abin da kika ga dama ki.
Inna ni ba wai matsala gare ni da yarinyar nan ba. Kawai dai abin da nake ta tunani ne a raina da yake ta yawo man a zuciya. Yaya yarinyar da ta rufe idanunta ƙarama da ita ta zo gidan mutumin da ba su taɓa yin wani alaƙa na kusa ko nesa da shi ba. Ta zo haka kurum ta jefe shi da kalmar ya yi mata cikin shege. Kuma yarinyar nan ta rufe idanunta ta yi kici-kici sai da aka fi ƙarfinta ta tabbatar da an fi ƙarfinta tukunna ta yadda ba su da alaƙa da shi. Inna ya nake yaya ba zan yi tunanin wannan yarinyan me ta taɓa aikatawa a baya ma kafin ta zo ta yi min ni wannan abin da ta aikata min ba.
A ita dai mutum mai kirki ce, kar ma ka kawo wani tawili. Ka gane ai kar kuma shi a magana da kake wai ko tana da kyau ba kyan hali. Kyan hali shine yanzu matarka din dan daidai kyanta da take da shi da jiki kamar tsatsa mafara duk da dai amma ai kaga ba ta da hali. Kuma saboda wannan aikin ladan da za ka yi aikata sai ka ga Allah ya biya maka bukatunka, sai ka ga ta sanadin wannan abin da kai na lada ka samu zira a kai ma.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.